Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim da suna Allah mai rahma mai jin ƙai. Takaddama, littafi kashi na 29. Rike take da carbi bayan sallar la'asar tana lazumi. Ta ji motsin shigowar su Abi da iyalan gidansa. Shafa addu'an ta yi ta miƙe ta ninke da duman sallan ta dire a kan gado ta buɗe ƙofa ta fito direct inda take jiyo hayaniyar ta nufa. Babban falon gidan inda kowa yake zama idan ya zo. Da sauri Afra ƙanwar Sudes ‘yar budurwa ta rugo da gudu ta rungumo tana dariya. Ita ma dariya take yi ta shafa bayanta. Afra mutanen London. Yaushe a gari? Ummu jiya na dawo mun yi hutu ne. Na ce ni gaskiya ina so in zo in gan ku. Ina Afi? Shafa kanta ta yi, kin yi wa Afi wa yau. Ai kin riga ta tafiya makaranta, ita ma yau kwana 4 kenan da tafiyanta. Tana Kaduna. Sakinta ta yi ta riƙo hannunta suka ƙaraso cikin falon inda ake zazzaune ana fira. Kallon da Abi ke yi wa Ummu ya sa ta ji shan jinin jikinta, musamman yadda ta ga ya sha mur tamkar bai taɓa dariya ba, duk da tana jiyo sautin muryarsa daga ɗaki. Barkanku da zuwa yaya. Yau za ta yi magana ya ɗaga mata hannu. Riƙe gaisuwanki, ba na buƙata, da na san cewa Afra za ta gaishe ki, da na hana ta tunda ba ke kika haifan min ita ba. Tsit falon ya yi jin abin da Abi ya ce, jikinta ya yi matuƙar sanyi da ƙyar ta haɗiye miyan bakinta saboda takaicin abin da Abi ya yi mata cikin yara. Abi, me ya zafi haka da har za ka furta irin wannan maganar? Dakata mun, ba wurinki na zo ba, wajen uwata na zo in duba lafiyanta. Don ita kaɗai gare ni, babu abin da ya shafe ni da huruminki, tunda abin da kika zaɓa kenan, kin zaɓa wa yarinya zaman gida, ita da ba bazawara ba, ita ba mata aure ba ko? Allah aka yi wa laifi yana yafe mana, ballantana ke banza a banza. Da Sudes da ya Umar miƙewa suka yi suka bar falon saboda rashin dacewar zamansu ana yi wa Ummu faɗa a matsayinta na mahaifiya a gare su, tunda ƙanwar babansu ce. Ka yi haƙuri don Allah ka gafarce ni ka yafe min. Wallahi sai kin sauke kumbin da kika ɗaura za mu yafe miki tunda ke kafiyayya ce sha sha sha. Ita dai ya Hajjaju tunda ya soma magana bata ce komai ba, sai da ya dire ita ma ta karɓa. In ban da ke sha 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 ce ke wa ke wulaƙanta ɗan uwansa a gaban wani, wani ma surukinsu. Ki watsa masa ƙasa a ido ki nuna ba su isa ba da ke ba. Ni ma shi yasa na sa miki ido, ki yanka Hanan ki sa a tukunya ki dafa ta, tunda ke kika haife ta babu mai hana ki. Sun koyar da kai Ummi ta yi ba tare da ta ce komai ba. Hankul Nasir ya miƙe ya riƙo hannun Afra saboda haushin Ummu da yake ji, ya fice ko ƙala bai ce musu ba. Shi ma Abi hirarsa ya ci gaba da yi da Hajiya, sannan suka yi sallama, ya tafi ko kan Ummu bai sake bi ba. Hajjaju ma miƙewa ta yi ta yi ɗakinta, aka bar ta ita kaɗai a falo. Ki daure ki ci abincin na Hanan, kada yunwa da damuwa da mugun kishi irin naki ya kada ki a banza. Ita tana can tana walwala, ke kina nan Hanan, wallahi yarintarki ta yi yawa, na rasa yadda zan yi da ke. Shashsheka kuka Hanan ke yi, maman Sama, ba za ki gane yadda nake ji a zuciyata ba, ba za kuma ki gane yadda na tsani kishiya ba, ba za ki gane yadda nake jin raɗaɗin ciwo a cikin zuciyata ba dangane da kishiya da Hilal ya yi mun. Kishiyan ma da ƙanwata wadda muka taso gida ɗaya, gado ɗaya muke kwana, abinci kwano ɗaya muke ci, tare muke zuwa makaranta, tare muke komai, hatta kaya iri ɗaya muke sawa kamar 'yan biyu. Yanzu in wayi gari ni da ita muna gogayya a gida ɗaya a matsayin kishiyoyi, duk wani sirri na waje nan ta sani, zan iya faɗa mata komai dangane da rayuwata. Mama Sama, ya ba zan yi kuka ba? Kuka ya zame mun wajibi a cikin wannan ƙarnin da na tsinci kaina mafi ƙasƙanci. Da sauri Maman Sama ta rufe bakinta, tausayin Hanan ya lulluɓe ta, ta rungume ta jikinta tana jijjiga ta, ga wani zafi da jikinta ya yi tamkar wuta. Na sani Hanan akwai zafi da ciwo, amma ya zama dole ki koyi juriya da tawakkali, ki kuma koyi jajircewa ki ƙwaci kanki wajen miji. Idan ba haka ba za ki zama 'yar kallo. Hanan Zama da kishiya abu ne mai wahala, musamman ma wadda kika sani ta san sirrinki, dole za ki fuskanci ƙalubale kala-kala. Idan kin daure kin iya siyasa, kin iya makirci shikenan, idan baki iya kisa da makirci ba, to kullum sai kin yi hawaye. Ɗago Hanan ta yi ta share mata hawaye. Ki buɗe kunnuwanki da kyau, ki saurare ni kin ji abin da zan faɗa miki Hanan, idan kin ji zai yi miki amfani. Za kuma ki zauna lafiya, ke da kanki za ki kira ni ki mun godiya. Gyaɗa mata kai ta yi haɗe da zuba mata fararen idanuwanta da suka yi zuru-zuru. Numfasa maman Sama ta yi sannan ta ɗaura da babban abin da ke saka kishiya ta raina mutum shine idan ta yi abu a gabanki don ki ji haushi sai kika nuna kin ji haushi, kika nuna kishi. To ta gama da ke har abada. Idan har za ta yi abu ki basar ki kamar baki san ba, to kin zauna lafiya. Sannan ki tabbatar da kin iya ƙwarƙwasa, kin iya yanga a gaban miji, uwa uba shagwaɓa. Babu abin da namiji yake so sama da shagwaɓa. To kin gama da shi ta wannan fannin. Ta fannin kwanciya kuma ki tabbatar da kin san sirrin da idan kika masa zai haukace. Ki rinƙa yi masa shi, hakan zai sa ya ƙaunace ki, ya ji duk duniya ke ce on top. Idan kika ce komi ke zaki, komi ke zai yi miki a kwance, to tabbas zai gundura da ke. Ki iya shagwaɓa sannan ki zama ma'abociyar kai harshen ki cikin kunnensa, kina yi masa wasa ko da zaune kuna hira, wallahi sai ya ji wani abu ya taso masa. Dan Allah Hanan ki riƙe aurenki da kyau. Kiran wayar Hilal ya sa maman Sama dakatawa da magana ta kalli Hanan yadda ta firgice ganin mai kiran. Ɗaga mata gira maman Sama ta yi alaman ta ɗauka, ba musu ta ɗauka ta kara a kunnenta. Ya sanar mata da ya shigo amma bai ƙaraso ba, yana kan hanya. Sannan ya kashe wayan. Murmushi maman Sama ta yi, tashi mu yi sallah sai ki zuba masa abincin a flash ko? Raurau Hanan ta yi da ido tana kallon maman Sama. Anti ya ce fa a ƙofar gidanmu zai kwana. Ni na shiga uku, ya zan yi? Bin sa zaki kawai ya kama hotel ku kwana a can. Ta yi magana haɗe da miƙewa ta ɗaure fuskanta. Zaro ido Hanan ta yi cikin tsananin tsoro da firgici ta ce, Maman Sama, in bi shi fa kika ce, Ummu za ta yanka ni kenan. Kada kai maman Sama ta yi, lallai Hajiya ta gode wa Allah samun yarinya mai biyayya kamar ki a wannan zamanin sai an tona. Inda wata ce da duk yanda za ta yi sai ta karya mata doka. Allah ya baki mai yi miki biyayya ke ma Hanan. Abin da za a yi, bara ya ƙara so ya ci abinci idan ya so baban Sama idan ya shigo sai ya baku makullin can side ɗin ko? Idan kuma you preparing hotel sai in samu Ummu mu sasanta. Ki bi mijinki dan ba za ki bar shi ya kwana a sanyi ba. Wawiya. Miƙewa Hanan ta yi tana jin jiri da ciwon kai ga zazzaɓi mai zafi da ya rufe ta saboda kukan da ta yi. Ta faɗa toilet don ta yi wa alwala. Kallon agogon Janan ta yi ta ga har bayan sallar isha'i bai shigo ba. Abin da bai saba ba kenan, duk da tsamin jikin da take ji bai hana ta tashi ta yi abinci ba. Gashi da ƙyar take takawa. Sai ta sa waya ta kira sa a karo na farko a rayuwanta. Yana driving lokacin da ta kira sa ga gosulo wajen House of Assembly. Ya kalli wayan ya ga mai kiran nasa. Murmushi ya ɗan yi mai ciwo. Allah sarki, ya dace ya faɗa mata ya bar gari. Amma ya yi gaba ko kiranta bai yi ba saboda yadda Hanan ta sa shi cikin damuwa. Har zai yi fakin ya ajiye ya ce idan ya natsu zai kira ta. Kallon wayan take yi har ta katse bai ɗauka ba. Ta sake dialing ɗinsa amma shiru babu alaman za a ɗauka. Kwantar da kanta ta yi jikin kujera tana sauke numfashi sama-sama cike da damuwa. Ko dai ta kira su momi ta sanar da su halin da ake ciki ne. Suna zaune suna cin abinci Alhaji Abba ya nisa ya ce, Abban Janan, gobe idan Allah ya kai mu za mu je bikon ‘yarka Hanan insha Allahu da ita za mu dawo tun da mu ma muna da iko da ita, ai ‘yarmu ce. Na gaji da abin da uwar take yi. Murmushin ƙasaita Abban Janan ya yi, masha Allah, wannan tafiyar da ni za a yi, don ni zan je in taho da ɗiyata da kaina in lallashe ta laifin da aka yi mata, wallahi da ita nake kwana nake tashi. ‘Yar dariya Alhaji Abba ya yi, ka ji masu ɗiya, to Allah dai ya kai mu, mun yi magana da Alhaji Mansur da shi. Za a yi tafiyar, ka ga mu uku kenan, yanzu ma nake kiran Hilal ɗin ba ta shiga ba. In ji inda shi za mu je.
Abba zai yi magana Momi ta yi sallama falon hannunta riƙe da waya cikin damuwa. Ta zauna ɗayan kujerar. Alhaji, yanzu Janan ta kira ni wai lafiya Hilal bai dawo ba. Tana ta kiran wayansa bai ɗauka ba, rabanta da shi tun safe. Wai ko ya zo nan? Na ga Hilal ko ƙiyarsa ban gani ba yau. Ko ya kira ka ya je wani wajen ne? Janyo wayan sai yi, a'a bai kira ni ba. Ni ma yanzu na gama kira, ni kuma ba ta shiga ma. Ina so in yi magana da shi. Bari in yi trying ko za ta shiga. Ya yi dialing number Hilal, is lucky kawai sai wayan ta shiga. Yana yi kwana unguwar su Hanan kiran abbansu ya shigo, yana ganin kiran gabansu ya faɗi, don babu yadda ya iya, ko bai ɗau wayan kowa ba zai ɗau ta Abba. Da sauri ya ɗauka wayan yana haɗiye miyau. Bai san yadda zai fara cewa Abba ba Abuja ya je ba. Sai kawai ya matse dabara ta faɗo masa. Hello Abba, barka da dare. Karan direban ya tabbatarwa da Abba da Hilal bai kusa. Hilalu, ina ka je ne tun ɗazun matarka na kiranka, an ce baka ɗauka ba. Haushi ne ya turniƙe Hilal, wato ta kira shi bai ɗauka ba sai ta faɗa a gidansu kenan. Gauran numfashi ya sauke, Abba, ina Kano. Kano? Me ka je yi Kano? Momi ta tsare Abba da ido jin abin da ya ambata. Matar Muhammad ce aka kai ta asibitin Murtala, ka san 'yan Kano ne. To baya kusa ya je Maiduguri Conference, shi ne na tafi tunda an ce sai an sa hannu kuma aiki za a yi mata, kuma baya kusa. Ka yi haƙuri Abba, emergency ya sa na tafi. Allah sarki, Allah ya sauwaƙe, Allah ya bata lafiya. Bai jira cewar Hilal ba ya datse wayan. Kallon Momi ya yi, to ku kwantar da hankalinku. Nan ya yi mata bayanin da Hilal ya yi masa. Ta yi ajiyar zuciya sannan ta samu kwanciyar hankali ta bar falon. Yana gama waya da Abba ya yi fakin ɗan nesa da ƙofar gidan, ya danno lambarta. Tana duƙunƙunne a dadduma tana rawan sanyi, kiran sai ya shigo da sauri ta ɗauka. Hello, gani na zo, in shigo gidan ne? Gabanta ya faɗi da sauri ta tare sa. Kar ka shiga, ina maƙota gidan maman Sama, gidan Majo Kabir, gidan da ke gaban gidanmu. Yana jin muryanta tana rawa. Ko har yanzu kukan kike? A'a, zazzaɓi nake yi. Ka zo ta ƙofar gidan ka ƙwanƙwasa, mai gadi zai buɗe maka, zai shigo da kai. Oke ya ce, ya datse wayan. Maman Sama ta miƙe, bara in samu Ummu daga nan, zan shigo da shi sai ki yi ƙoƙari ki gabatar masa da dadduman sallah da ruwan alwala. Bayan ya yi sallah ga abincinsa can na haɗa a tire, ki kai masa, idan ya ci sai mu ga yadda za a yi ko? Oke kawai ta ce. Maman Sama ta fice ta sauke ajiyar zuciya ta kwanta, ta yi lamo zuciyanta na bugawa. Kusan minti 10 ba ta tashi ba, text ɗinsa ya shigo ta buɗe. Ina falo. Ta yunƙura da ƙyar ta fito ta je dining ta sungumi tire tire din da aka jera kuloli tana haɗa hanya ta yi ɗayan faɗin. Sawun takunta ya ji ya sa shi saurin miƙewa yana kallon hanyar da za ta shigo. Da sallama a bakinta ta shigo kanta a ƙasa, ba ta iya ɗago kai ta kalle sa ba. Limshe ido ta yi ta shaƙi daddaɗan turarensa wanda ya gauraye falon. Ta ajiye tire ɗin a center table ta koma kujera two-star ta raƙume. Sanyi na karkaranta. Takowa har ya zo har gabanta ya saka gwiwansa a ƙasa a gabanta ya haɗa hannuwansa biyu alaman ban haƙuri. Ba ni da isassun kalmomin da zan yi amfani da su wajen wanke kaina a wajen matata. Amma da za ta bani izini in fayyace mata yadda take a cikin zuciyata, da ba ta ƙara gigin zubar da hawaye ba. Da ta dawwama cikin farin ciki na har abada. Hani ya kira sunanta ta ɗago manyan idanuwanta ta ɗora su a kansa. Jikinta na karkarwar zazzaɓi. A firgice ya ce, me ke damun ki Hanan? Ba ki da lafiya ne? Kina gani za ki illata min kanki ko? Daidai nan maman Sama ta yi sallama falon riƙe da jog mai ɗauke da zoɓo mai sanyi. Cikin fara'a ta gaida Hilal ya amsa mata kansa a ƙasa saboda yadda kunya ta lulluɓe sa. ‘Yar dariya ta yi ta duba Hanan, har yanzu zazzaɓin ne? To ko in kawo ruwa a roba da tawul a shafa maki a jikinki za ki samu sauƙi, idan ya so idan zazzaɓin ya sauka sai ya kai ki asibiti a duba ki. Sai ku wuce masaukin ku tunda na yi wa Ummu magana. Yanzu za ki kwana a nan.
Wani sanyi ne ya lulluɓe Hilal tamkar ya taka rawa. Ji ya yi kamar ya ɗaga maman sama sama ya ajiye saboda farin ciki. Kai, matar na 'yar aljanna ce. Allah ya zunduma mata aljanna. Yau zai kwana da matarsa. Rabansa da ita kwana nawa? Katse masa tunani ta yi, bara in kawo robar da ruwan ka shafa mata a jiki. Yana rage zafin zazzaɓi. To shi kenan anti, ya ce, yana sunkuyar da kai cike da kunya. Minti kaɗan da fitar maman sama ta shigo riƙe da 'yan roba da farin tawul sabo madaidaici ta ajiye a falon. Gashi sai ku yi amfani da shi, idan bai yi ba ga bel ka danna sai in zo. Tana gama faɗi ta yi gaba abinta ta rufo musu ƙofar. Kamar jira Hilal yake yi saurin riƙo Hanan, haiko ta narke a jikinsa ta shiga ture sa tana tura baki da ƙunƙuni. Ba ka je wajen matarka ba? Idon ta ya ciko da ƙwalla. Yi haƙuri ‘yan rigima. Bara in gama da wannan aikin na anti, za mu sasanta. Ya janyo ta jikinsa, ta faɗa ya zara hijabin jikinta, ya ajiye gefe, zip ɗin riganta ya zuƙe ƙasa, ya ja rigan ƙasa da kansa, ya zare ta a jikinta. Ya rage daga ita sai bra sai underskirt. Ya tsare bab ɗinta da ido, ta ƙara turo baki. Ni dai ka bar kallo na. Na bari, ya ce yana dariya ƙasa-ƙasa. Ya rungume ta ya ɓalle bra ɗinta, ya cire ya ajiye gefe, sannan ya janyo robar ruwan, ya tsoma tawul ɗin ya shiga ɗan shafa mata daga wuyanta yana dannawa a hankali har ya zo ƙirjinta ya rinƙa shafawa, musamman wajen bumps ɗinta. Idan ya danna ya saki sai su motsa. Abin da ya rinƙa burge sa kenan. Ya yi haka sau uku ta ture sa. Ka bari ni dai. Oya. Sori ya ci gaba da shafawa a jikinta tana sauke numfashi. Yadda breast ɗinta suka ciko suke ƙyalli ya sa shi jin wani abu na yi masa motsi cikin kai. Da sauri ya kai bakinsa ya lasa ta runtse idonta, ya ɗora bakinsa gaba ɗaya ya soma ja. Ƙirar wayansa ya shiga ringing, da sauri ya cire bakinsa yana sauke numfashi. Ya ga Abba ne yake kira. Da wani ne ba zai ɗauka ba, haka nan ya ɗauka ya kara a kunnensa. Bakinsa ya yi masa nauyi ya kasa magana. Halo Hilal, ko ka yi bacci ne ina ta magana baka amsa ba? Eh Abba, har na kwanta saboda na ɗan gaji. Ya ce haka suka haɗa ido da Hanan ta harare shi, ya kashe mata ido. Dama ka san mun yi magana akan za mu je taho da Hanan. To yanzu mun tattauna da mamanka ta ce ya dace a zo da kai. Don haka na kira ka in sanar maka wani irin in sanar maka. Wani irin ƙugi cikin sai yi don ya so ya yi zamansa har Abba su zo su tafi. Ba su san ya zo ba. Yanzu ya isa ya ce wa Abba Abuja ya zo bayan ya yi masa ƙarya. Gashi wahala ce ya je Kaduna ya ƙara dawowa. Dariya ƙasa ƙasa Hanan ta shiga yi masa, ya riƙo bounce ɗinta ya rungume ta. Wayar na kunnensa, Hilal, ka yi shiru baka ce komi ba. Bakinsa na rawa ya soma Bakinsa na rawa ya soma rawa ya sa ya kasa sanin me zai ce. Yana ƙoƙarin yin magana. Kawai sai Abba ya ce, kai, network busy, wannan network ɗin baya da kyau. Ya datse wayan. Kallo Kabir ya bi wayan da kallo, zufa na keto masa kamar an watsa masa ruwa. To masu saurare, a daidai nan wajen zan ɗan takaita, sai ku biyo mu domin jin yadda cakwakiyar nan za ta ƙaya. Na gode sosai daga ni naku Aliyu Haidar. Ai sauraro lafiya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.